Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin safen wanda ni Nabeela Mukhtar Uba zan gabatar, za ku ji cewa dubban al'umma a Lebanon za su mamaye titunan babban birnin ƙasar domin tunawa da waɗanda suka mutu a fashewar da ta halaka mutane fiye da 100. China ta yi kakkausar suka kan sabbin takunkuman da Amurka ta kakaba wa manyan jami'an Hong Kong. A Najeriya, gwamna El-Rufa'i na jihar Kaduna ya ce yana goyon bayan tsarin karɓa karɓar mulki tsakanin arewaci da kudancin ƙasar.
Bayan shugaba Buhari ya yi shekara 8, abin da ya kamata shine kada wani ɗan arewa ya nuna yana son wannan shugabanci, a bar 'yan kudu su ma samu shekara 8.
To ma ji dalilinsa na faɗin hakan.
Wayyo, ba na so. Na ce ba na so. Kullum sai ya ce in rufe idanuna zai min addu'a. Sai in ji ya fara taɓa ni. Kai haƙuri Abba, ba na so. Don Allah kawu ka bari. Wallahi da zafi, na roƙe ka, don Allah ka bari.
Sautin wani faifan bidiyo kenan kan matsalar fyaɗe da ta zama ruwan dare a Najeriya. Gaba a shirin za mu ji abin da ya sa aka fitar da wannan bidiyon. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaba Trump ya ce zai kasance a wani taro da zai tattauna yadda za a kai agaji ga Lebanon da za a yi a wato da za a yi ta intanet gobe Lahadi. Taron zai hada da shugabannin Lebanon da shugaba Emmanuel Macron na Faransa da sauran shugabannin duniya. Sa'o'i kafin Trump ya yi wannan sanarwa, shi da Macron sun tattauna halin da Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon, ke ciki bayan wata fashewa mai ƙarfi da ta halaka mutane da lalata dukiyoyi. Trump ya faɗa wa takwaransa na Lebanon cewa jiragen saman Amurka uku na kan hanyar zuwa Lebanon ɗin domin kai kayan agaji da magunguna. An fara gudanar da bincike kan wani haɗarin jirgin sama a jihar Kerala da ke kudancin India da ya halaka mutum 17. Ministan sufurin jiragen saman ƙasar ya ce mutum 18 har da matuƙa jirgin biyu sun mutu, sannan sama da mutum 120 na asibiti.
The plane crashed, breaking into pieces. Along with rescuers, locals helped to
Wakiliyar BBC ta ce jirgin ya yi haɗari ne kuma ya rabe gida biyu. Masu agaji da mutanen yankin sun yi ƙoƙarin kwashe mutanen daga cikin jirgin. Wannan shine haɗarin jirgin sama mafi muni a India cikin shekara 10. Lamarin da ya faru ne yayin da jirgin wanda ya taso daga Dubai ɗauke da wasu ma'aikata ke sauke wato ke sauka, inda ya zame daga titin jirgi. China ta yi kakkausar suka kan takunkuman da Amurka ta sanya kan shugabar Hong Kong da wasu manyan jami'an yankin 10. Liu Huining, wanda shine wakilin China a Hong Kong kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka saka wa takunkumin, ya ce matakin abin dariya ne. Amurka ta ce ta ɗauki matakin ne saboda an daƙile 'yancin da yankin Hong Kong ke da shi sakamakon sabuwar dokar tsaron nan ta China. Sakataren harkokin kasuwanci a Hong Kong, Edward Yau, ya yi gargaɗin ɗaukar mataki kan kamfanonin Amurka da ke gudanar da kasuwanci a yankin. Kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. Shugaba Trump ya ce zai sa hannu kan dokar shugaban kasa game da tallafin haraji da rashin aikin yi bayan gaza cimma matsaya a tattaunawa kan yadda za a samar da tsarin tallafin rage raɗaɗin da cutar corona ta haifar. A wani taron manema labarai a New Jersey, Mr. Trump ya ce yana fatan samun dokokin nan da ƙarshen mako mai zuwa, duk da ya nuna matuƙar farin ciki da sake tattaunawa kan batun. 'Yan Democrat dai sun ce gwamnatin Trump bata nuna tana son cimma matsaya ba a tattaunawar ƙarshe da aka yi jiya Juma'a. A yau ne ake sa ran mutane da dama a Lebanon za su gudanar da wani tattaki a Beirut, babban birnin ƙasar, domin tunawa da mutanen da suka mutu a fashewar da ta tashi a birnin ranar Talata. Rahotanni na cewa jama'a na ci gaba da nuna fushinsu a Beirut ɗin.
Two ministers who tried to visit badly damaged neighborhoods were chased out by seething volunteers.
Wakilin BBC ya ce wasu jama'a da ke kwashe baraguzan gine-gine sun fatattaki wasu ministoci da suka yi yunkurin kai ziyara wajen da lamarin ya fi shafa, tare da neman ministocin su yi murabus. Wasu mazauna yankin sun faɗa wa BBC cewa jami'ai sun gaza taimakawa iyalan da suke laliban 'yan uwansu da suka ɓata. Hukumomin lafiya a ƙasar ta Lebanon sun ce akalla mutum 154 ne ya zuwa yanzu aka tabbatar sun mutu. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. A yau ake sa ran dubban 'yan Lebanon za su gudanar da wata zanga-zanga a Beirut. Mutane sun fusata a babban birnin ƙasar tun bayan fashewar wani sinadari da ya yi sanadin mutuwar mutum fiye da 150. Kuma wasu dubbai suka jikkata baya ga waɗanda suka rasa mahallansu. Ga Sani Aliyu da ƙarshen rahoton.
Za a yi maci a wata gunduma da abin fashewar ya fi ɗaiɗaitawa domin tunawa da waɗanda suka rasa rayukansu. Za a fara maci ne daga Martyrs Square, wani dandali da ke tsakiyar birnin. Za a kuma nemi mutane su taru domin yin wata zanga-zangar nuna ɓacin rai da rashin amincewa da gwamnatin ƙasar. Ɓacin rai a birnin na Beirut ya daɗe yana ruruwa har ya kai ga fusata yawancin al'ummar ƙasar. Wasu ministocin gwamnatin ƙasar biyu da suka yi ƙoƙarin kai ziyara unguwannin da aka fi wa ta'adi sun gamu da fushin jama'a, inda suka fatattake su kuma suka riƙa yi musu ihu suna cewa su yi murabus. Ana kuma ci gaba da ayyukan ceto waɗanda lamarin ya ritsa da su. A daidai ƙofar shiga tashar jirgin ruwan birnin, ɗan uwan wani mutumin da ya ɓace ya sanar da BBC cewa babu wani jami'in gwamnati da ya tambaye shi halin da suke ciki. Gwamnatin ƙasar ta Lebanon ta ƙaddamar da bincike kan musabbabin fashewar sinadarin na ammonia nitrate, amma shugaban ƙasar ya yi watsi da kiran da wasu 'yan ƙasar ke yi na a bar ƙasa da ƙasa su gudanar da binciken, yana cewa matakin zai sirka gaskiyar abin da ya faru ne kawai.
Sani Aliyu kenan.
Wayyo, ba na so. Na ce ba na so.
Kar ki yadda wannan magana ta bulla a dandalin sada zumunta. Ki rufa wa kanki asiri. Ki shiru da baki.
Sautin ɗaya daga cikin wasu fayafayen bidiyo biyu na faɗakarwa kan matsalar fyaɗe kenan da matar gwamnan jihar Kebbi ta fitar domin yaƙar da wato yaƙi da al'adar nan ta yin rufa-rufa kan matsalar fyaɗe da ta zama ruwan dare a Najeriya. A hirarsu da Haruna Shehu Tangaza, Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ta ce ta fitar da bidiyon ne tare da haɗin gwiwar sauran matan gwamnonin ƙasar 36 da wata ƙungiyar manyan 'yan jarida mata da kuma 'yan wasan kwaikwayo na arewaci da kudancin ƙasar.
Kullum sai ya ce in rufe idanuna zai min addu'a. Sai in ji ya fara taɓa ni.
Rufe mana baki na. Ya saki danganta mahaifinki da wannan aika aika? Don Allah
Wannan matsalar da muke fuskanta yanzu matsala ce wanda ya taso a ko'ina a duniya bayan mun samu wannan annoba na COVID-19. Dama akwai shi, ba wai babu shi ba, amma sai muka lura cewa a fitowa da wannan annoban na COVID-19 da aka samu ya sa matsalar fyaɗe da cin zarafin mata, 'yan ƙananan yara da maza da mata ya ƙaru. Sai na ga cewa akwai buƙatar a faɗakar da al'ummarmu musamman a arewa a kan matsalolin da ake samu na fyaɗe.
Waɗanne irin abubuwa ne kuke son ku cimmawa da wannan yunƙuri na faɗakarwa?
Na ɗaya, mu sanar da iyayenmu mata, mu sanar da iyaye maza ma, kuma yara ma a nuna masu cewa akwai wannan matsalan. In ka lura bidiyon nan an yi bayani ne akan a fito a yi magana, a daina shiru, a daina ɓoye abin da bai ɓoyuwa, saboda abu ne wanda ke cutar al'umma a ko'ina a duniya, amma namu a arewa ya fi muni saboda mutane akwai al'ada, akwai rashin fahimta, mutane na gani kamar bai kamata a yi magana ba, kuma na ga cewa akwai ƙarancin fahimtan inda ya kamata a je a nemi taimako, shi yasa muka fara da waɗannan videos ɗin.
Ba zan yi shiru ba. Ni ɗa mace ce mai daraja. Bayyana wa duniya ba laifi ba ne.
To da yake ke ce waɗannan fayafayen bidiyon ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, har guda 10 ne. Waɗanne irin batutuwa ne kuma na matsalar ta fyaɗe sauran fayafayen bidiyon suka taɓo?
To cikin matsalar fyaɗe da cin zarafin mata akwai matsaloli da dama, akwai rashin fahimta da rashin wayewa da doka da rashin faɗakarwa ga al'umma na can kankara, akwai rashin kafa doka, akwai rashin magana, akwai al'ada mutane su ta gani kaman bai kamata a yi magana ba, akwai matsalan inda mata za su je in sun samu wannan abin ya same su ko maza ma, akwai matsalan shin me ke jawo shi, rashin aikin yi ne, sannan kuma akwai aiki tare da waɗanda ya kamata su kafa dokan kamar a ce 'yan sanda da kuma.
'Yan Hisba da kuma shugabannin ƙasa wanda ake ce ma community gatekeepers. To duk waɗannan abubuwan da na ambato duk su ne videos ɗin nan suka ƙunsa.
Na daina jin tsoro. Zan yi ihu har sai duniya ta ji.
Sautin wani bidiyon wayar da kai kenan kan matsalar fyaɗe wanda matar gwamnan jihar Kebbi a Najeriya ta jagoranci fitarwa. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 20 a Najeriya da Nijar da ma birnin London, 6 kenan saura minti 20 agogon GMT da Ghana. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC, kuma baya ga sauraron mu ta intanet za ku iya kama mu ta manhajar TuneIn. To tun farkon shirin kun ji cewa yau ne ake sa ran dubban 'yan Lebanon za su gudanar da wata zanga-zanga a Beirut, babban birnin ƙasar. To yanzu kuma sai filin gane mana hanya. A cikin 'yan kwanakin nan ana yawan samun rikici mai nasaba da addini da ƙabilanci a yankin kudancin jihar Kaduna. Ko a wannan makon ma mutane aƙalla 21 ne aka kashe a yankin ƙaramar hukumar Zangon Kataf, kuma hakan ya jefa al'ummar yankin cikin zaman ɗarɗar. To ko me hukumomi ke yi game da wannan rikici da ake ganin yana neman gagarar kundila? A filinmu na gane mana hanya na wannan makon, abokin aikinmu Yusuf Tijjani ya tattauna da gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, kan rikici na kudancin jihar Kaduna da ma wasu batutuwan siyasa a Najeriya. Gwamnan ya kuma fara ne da bayani kan yadda rikicin na kudancin Kaduna yake daɗa ƙamari.
Kamar yadda dai kowa ya sani, arewacin Najeriya gaba ɗaya muna fuskantar matsaloli na tsaro. Wurin Maiduguri, jihar Borno da Yobe da sauransu akwai Boko Haram, wanda an yi ƙoƙari sosai wurin rage musu ƙarfi, amma har yanzu ana samun matsala daga lokaci zuwa lokaci. Mu kuma a nan arewa maso yamma abin da ya addabe mu shine satan shanu da garkuwa da mutane wanda 'yan bindiga ke yi. Wannan tashin hankali yana kowane jiha arewa maso yamma, akwai a Sokoto, akwai a Katsina, akwai a Zamfara, wanda an shekara da shekaru ma ana yi kafin ya bi sauran jihohi, sannan kuma da sasuna na jihar mu, Birnin Gwari, Igabi, Chikun, ƙananan hukumomi da dama akwai wannan tashin hankali. Waƴannan 'yan bindiga abin da kawai suke nema su garkuwa da mutum ko su saci shanun shi, kuɗi suke nema. Kuma sun daɗe suna wannan, muna ta yaƙansu da taimakon sojojin ƙasa da na sama da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. To waƴannan 'yan bindiga irinsu su ne suke sace-sace da kashe-kashe a kudancin Kaduna. To abin da ya sa na kudancin Kaduna ya ɗauki wani salo shine ana amfani da siyasa da addini da ƙabilanci a dagula magana.
Su ake amfani da siyasa da addini?
Akwai waƴanda mun kada su zaɓe, har yanzu ba su yadda cewa an kada su zaɓe ba, suna son su tayar da hankali. Sun rantse sai sun tabbatar jihar nan an kasa mulkinta. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai waƴanda shekara da shekaru sun kafa gaba da waƴanda suke kira baƙi a kudancin Kaduna. A kudancin Kaduna akwai garuruwa kamar Zangon Kataf, Zonkwa, Kafanchan, waƴanda garuruwa ne wanda shekara ɗaruruwa da suka wuce mutane daga arewacin Najeriya, daga Kano, daga Bauchi, daga sauransu sun zo sun zauna nan. Kamar garin Kafanchan gari ne na railway, na tashan jirgin ƙasa ne. Akwai mutane daga kudancin Najeriya da arewacin Najeriya wanda sun wurin shekara 100 a nan. Kakansu da kakannin kakansu nan suka girma, nan aka haife su. To akwai waƴanda suka tashi suka ce waƴannan baƙi ne kuma sai sun bar wurin. Wannan abu an fara wannan tashin hankali irin wannan a jihar Kaduna tun 1980 da aka Farma mutanen Kasuwar Magani, aka kashe mutum 11. Daga lokacin ake ta samun tashin hankali a jihar Kaduna. 1992 an kashe mutum fiye da 1,300 a Zangon Kataf, wanda yawanci mutane ne dai Hausawa ne, aka ce wai baƙi ne, rigima kan kasuwa ya sa aka yi wannan kashe-kashe, wanda har gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugaba President Babangida aka hukunta wasu, amma daga baya aka sake su. To wannan rashin yanke hukunci ga masu irin wannan ta'addanci ya sa a kudancin Kaduna mutane sun ɗauka cewa in ka kashe mutum ko ka ƙona gidansa ko wani, ba abin da zai faru. Abin da muka gada kenan, kuma wannan abu an daɗe ana yi, kamar yadda na ce, ya wurin yanzu wurin shekara 40 ana wannan yaƙi ci yaƙi cinyewa, domin an sa addini da ƙabilanci.